Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'ummar annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na 11, malam ya ce an Abi Muhammad, daga baban Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talibin, shine Sayyidina Al-Hasan dan gidan Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa rihanatihi, kuma kamshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana shine wanda manzon Allah sallama yake ganin sa ya ji daɗi. Al-Hasan qala, ya ce, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na daga cikin ilimin da na kiyaye na haddace daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallama ya ce, da ma yuribuka, ka bar duk abin da kake kokwantansa, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baka yin kokwanto a kansa. Wannan hadisi malam ya ce rawahu Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi ne ya rawaice shi, wan Nasa'i, da al-Imamu Nasa'i, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi a dunkule yana yi mana bayani dangane da umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, cewa duk abin da kaji kana da kaikayi a kansa a cikin ranka dangane da abin da ya shafi addini ko ya danganci da rayuwa, manzo Allah sallama ya ce lalle ka nisance shi. Kamar misalin sa, mutum ne kana zaune kana tare da shi a babin addini, sai ka ji yana yin da'awar uluhiyya, ka ji yana da'awar shi Allah ne ko shehinsa Allah ne. Wannan babu shakka zai sa mutum rudani da kokonto a cikin zuciya. To irin waɗannan maganganu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ka ji zai maka kaikayi ya dame ka a rai, ka bar shi, ka aikata abin da baka da kokonto, baka da shakka a kansa. Sannan wannan hadisi yana zaburar da mu zuwa ga cewa wajibi ne ɗalibi sai ya nemi ilimi, cewa ba a bautar Allah da jahilci, domin duk abu duk sauƙinsa kuma duk fitarsa fili, matuƙar baka da ilimi a kansa, to za ka samu kokonto ko shakka a kansa. Abin da zai kawarwa da mutum kokonto ko shakka daga abin da zai aikata na addini shine ilimi. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa neman ilimi wajibi ne, domin ilimi shine abin da zai baka yaƙini akan abin da kake aikatawa, ko Allah na so ko Allah subhanahu wata'ala baya so. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai amfani.